Labarai da rahotanni, ingantattun shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa, wa'azantarwa. Kasance da Matashiya, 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 Matashiya TV.
Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da dare, ga cikakkun labaran dare, farko ga kanan su. Ƙungiyar gwamnonin Najeriya sun ce ba sa goyon bayan ƙarin kuɗin haraji na VAT da gwamnatin tarayya ke shirin yi a ƙasar. Jami'an sojin Najeriya sun hallaka 'yan ƙungiyar Lakurawa a jihar Sokoto. Fadar shugaban ƙasa a Najeriya ta yi martani ga Sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu, wanda ta ce yana yin kalamai ne domin ra'ayi na ƙashin kansa. A daidai lokacin da gwamnatin tarayya ta ce za a yi ƙarin kuɗin kira da na data da aika saƙonni daga kaso 30 zuwa 60 ba da jimawa ba. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da dare, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labaran dare na yau Alhamis 16 ga watan Rajab shekara ta 1446 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, daidai kenan da 16 ga watan Janairun shekarar 2025 miladiya. Da farko kanin labaran kuka saurara, yanzu kuwa sai ku gyara zama domin kallo da sauraron cikakkunsu da ma wasu labaran da ke tafe tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Ƙungiyar gwamnonin Najeriya sun yi sake yin watsi da buƙatar yunƙurin ƙara kuɗin haraji na VAT da gwamnatin tarayya ke shirin yi a ƙasar. Gwamnonin sun sake jaddada haka ne a wani taro da suka yi yau Alhamis. Sai dai sun goyi bayan ci gaba da aikin sabunta dokar haraji da majalisar dokoki ta ƙasa ke ƙoƙarin yi. Sannan sun goyi bayan sabon tsarin raba haraji ga jihohi wanda gwamnatin tarayya take yi. A wata takarda da gwamnonin suka fitar, sun ce suna goyon bayan gyaran fuska da za a yi wa dokar haraji. Sai dai ba sa goyon bayan ƙara kuɗin haraji na VAT da ake ƙoƙarin yi a dokar. Ƙungiyar gwamnonin sun yi zaman ne a yau domin tattauna manyan abubuwan da suka shafi ƙasar waɗanda suke da muhimmanci, ciki har da batun dokar haraji. Batun dokar haraji dai ya yamutsa hazo, wanda ƙungiyar dattawan Arewa ma ta buƙaci a sake yin nazari tare da bayar da damar tattaunawa a kai. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta ce akwai yiwuwar ƙara kuɗin kiran waya da data daga wato da aika saƙonni da kaso 30 zuwa 60 a Najeriya. Ministan sadarwa na ƙasa Dr. Bosun Tijani shi ne ya bayyana haka yayin wata ganawa da aka yi da shi a gidan talabijin na Channels. Ministan ya ce sun karɓi rahoto daga masu wato masana masu zaman kansu kan yadda ƙarin zai kasance. Tuntuni dai ministan ya yi watsi da buƙatar ƙara kuɗin da kaso 100 wanda kamfanonin sadarwa suka buƙata. A cewarsa za a yi ƙarin kuma ba da jimawa ba, amma ba zai kai da kaso 100 ba. A makon da ya gabata aka fara wani zama da masu ruwa da tsaki kan batun da kuma shugabannin kamfanonin sadarwa, kuma aka bayar da umarnin nazartar buƙatar ƙarin. Kamfanonin sadarwa a Najeriya ne dai suka ce ba za su iya ci gaba da gudanar da ayyukansu ba har sai an tabbatar da an yi ƙari a kuɗaɗen kira da data da kuma aika saƙonni. A cewar su, matuƙar ana buƙatar ingantaccen sadarwa a ƙasar, to ya zama wajibi a ƙara kuɗaɗen ba da jimawa ba. Gwamnan jihar Kebbi Nasir Idris ya amince da fitar da naira miliyan 925 domin biyan haƙƙoƙin ma'aikata da suka rasa rayukansu. Sannan ya sha alwashin biyan haƙƙoƙin ma'aikatan da suka kammala aiki. Hakan na ƙunshe a wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun Rashid Muhammad Bala daga ofishin shugaban ma'aikata na jihar. Ya ce ma'aikatan da za a biya haƙƙoƙin nasu sun haɗa da na jiha, ƙananan hukumomi da kuma waɗanda suka kammala aiki daga ranar 16 ga watan Yuli zuwa 15 ga watan Satumba shekarar da ta gabata. Sannan za a biya iyalan ma'aikata 367 da suka rasa rayukansu. Gwamnatin ta ce ba za ta gajiya ba wajen ganin ta sauke nauyin walwala ga ma'aikatan da suka kammala aikinsu. Haka kuma za ta ci gaba da kulawa da ma'aikatan da ke bakin aiki domin ganin ta sauke haƙƙoƙin da ke wuyanta.
Masu kallo da sauraro, labaran dare kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar ma dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Telegram, X, duka Matashiya TV. Kuna da damar bayyana ra'ayinku akan labarai da shirye-shirye da muke kawowa ta hanyar kira ko aiko da saƙo akan lamba 08096399266. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi saƙon talla, ku dakace mu.
A cikin salo na bazata, kamfanin NNPCL ya ƙaddamar tare da sake buɗe matatar mai ta Warri. Ba mafarki kuke ba, da gaske ne. Kamfanin aiki yake tukuru domin farfado da ɓangaren a Najeriya yadda za a fitar da 'yan ƙasar daga fargaba akan karanci da wahalar man fetur a ƙasa. A ranar Litinin 30 ga watan Disamba shekarar 2024, kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPCL ya ƙaddamar tare da sake buɗe matatar mai ta Warri da aka kammala aikin gyaranta ta hanyar zamanantar da ita. An kammala aikin gyaranta da kuma inganta ta da kayan aiki na zamani da za ta fara aikin tace gangar gurɓataccen mai 125,000 a kowace rana. Gagarumar nasara kenan. A halin yanzu, matatar mai ta Warri a kullum za ta dinga aikin samar da lita 4,900,000 na man fetur da kuma man dizal lita 2,900,000, yayin da za ta dinga aikin samar da kalanzir lita 1,900,000 a kowace rana. Tabbas, shugaban kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPCL Malam Mele Kyari ya yi namijin ƙoƙari da ya tashi haikan har sai da ya tabbatar ya mayar da wahalar man fetur tarihi a Najeriya. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu da kansa ya saka dawowar matatar mai ta Warri a matsayin manyan nasarori cikin manyan ayyukan da zai irga cewar gwamnatinsa ta yi cikin shekarar 2024. Har ma ya gode wa shugaban kamfanin Malam Mele Kyari da ya jagoranci kamfanin bilhaƙi tare da tabbatar da cewar ya fitar da gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu kunya a idon 'yan Najeriya. Ba ma iya Najeriya ba, kamfanin na iya fitar da mai zuwa ƙasashen makwabta. Matatar mai ta Fatakwal da ke aikin tace ganga 60,000 a kowace rana, ga kuma ta Warri da za ta dinga aikin tace ganga 125,000 a kullum, wanda hakan zai tabbatar da wadatar mai a Najeriya. Saura da me, tun bayan dawowar aikin matatar mai ta Fatakwal, farashin litar mai ya fara sauka a Najeriya. Dama ai al'ada ce ta kasuwa, matuƙar abu yayi yawa, farashinsa na sauka ƙasa warwas. Jinjina ga kamfanin NNPCL da shugabansa Malam Mele Kyari. Godiya ga shugaba Bola Ahmed Tinubu. Tabbas 'yan Najeriya na farin ciki da maraba da wannan gagarumar nasara da kamfanin NNPCL ya samar. Wannan saƙo ne daga 'yan kishin ƙasa.
Labarai da rahotanni, ingantattun shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa, wa'azantarwa. Kasance da Matashiya, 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 Matashiya TV.
To madalla, barkanmu da dawowa. Kada ku manta dai wannan gurbi ne da za ku iya tallata hajar ku. Za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266 ko kuma 07060859911. Yanzu labaran zai ci gaba. Wata babbar mota da ta ƙwace ta yi sanadiyar hallaka mutane tara a jihar Benue. Motar dai ta ƙwace cikin zuwa ta kutsa cikin wani gida inda ta take mutanen a asubahin yau yayin da suke tsaka da bacci. Lamarin ya faru a Okete da ke ƙaramar hukumar Ohimini da ƙarfe 5 na asuba. Ana zargin motar ta ƙwace ne sanadin katsewar birki, lamarin da ya sa direban da kansa wato ya kasa sarrafa motar. Wani shaidar gani da ido ya ce ƙarar kutsawar motar cikin gidan ne ma ya tashi maƙota daga bacci. Rundunar 'yan sanda a jihar Benue sun tabbatar da faruwar lamarin. Mai magana da yawun 'yan sanda a jihar Catherine Anene ta tabbatar da haka a yau, sai dai ta ce tuni suka fara gudanar da bincike a kai domin gano dalilin faruwar haka. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta mayar da martani kan kalaman Sarki Muhammadu Sanusi na biyu, wanda ya zargi gwamnatin da ƙin yin abin da ya kamata tare da tafka kurakurai a ƙoƙarin farfaɗo da ɓangaren tattalin arziki na ƙasar. Gwamnatin ta ce ba ta buƙatar shawara da yake da ita a yadda take tafiyar da tsarinta. Ministan yaɗa labarai a Najeriya Muhammad Idris shi ne ya bayyana haka yau. A cewar su, Sarki Muhammadu Sanusi na biyu ne ya jefa wato ya ƙarfafi cire tallafin man fetur da batun hawa da saukar darajar naira. Sai dai a yanzu ya juya wa batun baya tare da yunƙurin sukar tsarin saboda wata buƙata ta ƙashin kansa. Ministan ya ce a halin da ake ciki ana fuskantar tsanani, sai dai nan gaba kaɗan za a warware. Ya ce akwai buƙatar haɗa kai a kowane mataki domin ɗorewar Najeriya wajen samar da ci gaba. Ya ƙara da cewa ya yi matuƙar mamaki ga yadda sarki ke son sukar tsarin duk da cewar yana son a wato ya san akan daidai gwamnatin ke tafiya, amma bai yi mamaki ba domin yana yi ne domin ƙashin kansa da kuma wata buƙata tasa ta karan kansa. Sai dai ya shawarci sarkin da ya jingine ra'ayinsa tare da fuskantar Najeriya domin ganin an kai ga gaci a matakin da take a yanzu. Sojoji biyar ake zargi sun rasa rayukansu a sakamakon wani hari da ake kyautata zaton mayaƙan Lakurawa ne suka kai musu a jihar Kebbi, a wato Sokoto. Mai magana da yawun tawagar Operation Fansan Yamma, Abubakar Abdullahi, ne ya bayyana haka a wata sanarwa da ya fitar a yau Alhamis. Sai dai sanarwar ta ce an hallaka mayaƙan shida, ko da cewar jami'an sojin na musamman da suka far musu sun daƙile su. Lamarin ya faru a ƙaramar hukumar Gudu a jihar Sokoto. Jami'an sojin sun kuma ƙwato bindigu ƙirar AK-47 guda huɗu da harsashi mai yawa. Sai dai sun buƙaci al'umma da su ci gaba da sa ido a yankunansu tare da ƙoƙarin kai bayanin duk wani abu wanda suka gani kuma suke zargi a kansa.
Labarai da rahotanni, ingantattun shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa, wa'azantarwa. Kasance da Matashiya, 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 Matashiya TV.
To masu kallo da sauraro, kai tsaye labaran daren kenan wanda agogonmu ke nuni da ƙarfe 8:52 na dare. Kuma da wannan ne muka kawo ƙarshen labaran a daidai wannan lokaci. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Matashiya TV ƙarƙashin jagorancin Khadija Ahmad Tahir, ni da na karanto Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu kwana lafiya.